Hedikwatar tsaron Najeriya ta ce dakarunta sun kashe 'yan ta'adda 388, wato da 58, sun kuma kama wasu 431 a cikin watan Janairun nan na 2025. Sanarwar da hedikwatar tsaron ta fitar game da ayyukan dakarun nata a sassan Najeriya ta ce sojojin sun kwato mutane 249 daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su. Group Captain Ibrahim Ali Bukar shine mukaddashin daraktan yaɗa labarai na hedikwatar tsaron, ya kuma yi wa Badamasi Abdulkadir Muktar ƙarin bayani.
To alal hakika, kamar da wannan rahoton ta kunsa, mun samu dai an yi nasara an hallaka kusan 'yan ta'adda 358, wato a wannan watan na Janairu kenan. Kuma an samu dai an wato an kamo wato ɓata gari da 'yan ta'addan da kuma kusan 431. Har ila yau dai masu wato kamar cin amanan kasa suna wato cikin suna oil bunkering, an samu dai an kamo kusan mutane 59, kuma an daƙile aika-aikansu wadda da an bari sun gudanar zai jawo wato salwantan kusan biliyan 2 kuɗin Najeriya. An kwato wato mutanen da aka yi garkuwa da su 249, kuma an samu an kwato makamai kiran AK-47 da AK-49 da sauransu 370 a hannun 'yan ta'adda.
To kamar da ina da ina ne kuka fi samun waɗannan nasarori?
Kasan da yake kusan ko ina a ƙasar na ya zama kamar kusan tiyata ne da muke yaki da 'yan ta'adda, amma dai inda ya fi wannan shine kamar North West da North East, wato kamar sansanin su Sokoto, su Katsina, Niger, Kaduna da sauransu dai haka.
Me yasa duk da waɗannan nasarori da kuke cewa kuna samu, amma ake ci gaba da samun hare-hare a musamman a wasu yankuna na arewa maso yammacin Najeriya? Akwai inda aka sama gibi kenan?
Eh to, wanda kullum zaka ga ana ta jan kunnen 'yan Najeriya shine akan wannan batun na ana samun wato kamar informa cikin 'yan Najeriya kuma da ake ƙoƙari ana neman a kawo musu soyi matsalan tsaro. Alal hakika wato ya zama kamar ƙalubale, amma ba wani gibi insha Allah, da yake shi ma mugun ai yana aiki da bayanai irin haka, samu shi ma ya gyara aikin shi ta ta'addanci. Idan ɗan Najeriya wani ya buya ya gaya masa cewa a ga sojojin na sun yi baya, a ga sunan sun yi, sun tun da ba sojan ba ko ina ba ne cikin Najeriya, ko ina ba ne zai ko da yaushe za a samu, inda sojojin Najeriya ba wai Allah musur ba ne, ba su a ko ina a Najeriya. An zo an kashe wuta, an ja jiki, wani ya gaya ya musu bayani, to shine za a dan samu wannan gibin, amma ba komai insha Allah nan ba da jimawa dai za a samu dai a shawo kan wannan matsalolin.
To kamar daga ɓangaren dakarun kufa, akwai waɗanda aka sama ƙalubale ko mutuwa ko jin rauni?
Eh to, ka san idan hakan ya faru muna gaya ma mutane, kuma mu gaya ma mutane nasarori da aka samu, kuma muna fata kawai su ba mu dai gudunma da na bayanan sirri da sauransu. Insha Allah nan ba da jimawa ba za mu sha kan wannan matsalolin.
Group Captain Ibrahim Ali Bukar, mukaddashin daraktan yaɗa labarai na hedikwatar tsaron Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.